Assalamu alaikum, sunana Nazir Jarmajo. A daidai wannan lokaci a duba na tsanaki za mu yi dangane da jerin bayanai daga sassa daban-daban ko shakka babu, duba da cewar wasanni suna ci gaba da gudana a gasar cin kofin Euro da gasar cin kofin Copa America. Muna ɗauke da bayanai daga waɗannan gasanni musamman a halin yanzu da ake dab da karkare wasannin rukuni a gasar ta cin kofin Euro. Ƙasar Ingila mun ga wasan ta yadda ya kasance, za mu dube shi. Ƙasar Faransa ita ma ta taka leda a karawar da ta yi a wasan ta na ƙarshe na rukuni a gasar ta cin kofin Euro. Dole mu dubi waɗannan jerin wasanni baki ɗaya kafin mu mai da hankali akan karawar ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Portugal a rukuninta, wasan ta na ƙarshe na wato wasannin rukuni, kafin kuma mu dangana domin jin sauran bayanai da muke ɗauke da su a kasuwar musanyar 'yan wasa. Manchester City ne, Manchester United, Real Madrid, ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, duka akwai bayanai, har ma da Liverpool wanda mun samu tabbacin abin da ya sa ba ma samun bayanai daga sassanin ƙungiyar ta wato Liverpool a daidai wannan lokaci. Chelsea za mu ji yunkurin ta na ganin cewa ta kammala cifano ɗan wasa Marc Guiu daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Barcelona. Amma ba tare da ɓata lokaci ba dai, a daidai wannan gabar za mu dangana cikin tattaunawar ne domin ka maka bayani daga sassa daban-daban. Duk da cewar tabbas Nura Wailare na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona ya riƙe wuta ya kuma sako data yake a cigaba da ka bayanai, ko shakka babu muna godiya da rawar da ka taka 100% a daidai wannan gabar, Nura, a daidai wannan lokaci. Mu shiga cikin tattaunawar. Kwarai kwa da gaske, mu faru daga gasar cin kofin Copa America, tunda dama shine gasar da aka murza tsakar dare. Ƙasar Brazil ta riga ta buga wasanta da ƙasar Costa Rica, an tashi wannan wasa 0-0 babu ƙwallo a raga. Kai malam, na karanta irin sukar da aka yi 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil har na gaji, saboda an soke su wuce tunanin ka dangane da irin rawar da suka taka a wannan wasa. Ba su taka rawar da ya gamsar ba, sun gagara zira ƙwallo, abubuwan da ya gasu nan kawai bila adadin, musamman ma babban mashahurin ɗan wasa a cikin togar a halin yanzu Vinicius Junior, tunda shi ne ake alakantawa da lashe kyautar Ballon d'Or. To shi kan abubuwa ba su tafi yadda yake tsammani ba ko shakka babu, saboda lissafi ya rincaɓe masa kwata-kwata. Hasali ma ko har yanzu da ƙwallo bai kai ba. Vinicius bai ma iya ɗaukan ƙwallo ya yanki kowa a wannan wasa ba. Rodrigo ma abokin wasansa bai ma kai har yanzu da ƙwallo a wannan wasa ba gabaki ɗaya. Gwagwarmaya kawai suka yi, sun samu damammaki bila adadin da ya kamata a ce akalla sun zira ƙwallo sun tsira da maki 3 a wannan karawa, amma duk da haka abin bai yi ba. To lamarin ƙasar Brazil dai a wannan mataki ba a cewa komai sai dai addu'a kawai, saboda abubuwa sun rincaɓe musu. Ana maganan suna ɗauke da mashahuran 'yan wasa. Na tsaya na dubi tawagar ƙungiyar. Mashahuran 'yan wasan kan su waye ne a cikin tawagar ƙungiyar ta ƙasar Brazil yanzu? Su wane ne manyan 'yan wasa? Ka kalli ɓangaren tsaron bayan su. Bayan Marquinhos da menene sunansa ɗan Madrid ɗin na Eder Militao da suke buga gurbin tsaron baya a cikin tawagar, su waye ne jajayen wayoyin a baya? Sai Alisson Becker mai tsaron ragar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Liverpool. Tsakiyar fili fa João Gomes ne na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Wolves da Bruno Guimaraes da ke buga leda wa Newcastle United, sai Lucas Paqueta na ƙungiyar ƙwallon kafa ta West Ham United. Ɗan wasan gaba ne kawai za ka ga akwai Vinicius daga Madrid, akwai Rodrigo daga Madrid, akwai kuma Rafinha daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona, wanda duka waɗannan manyan ƙungiyoyi ne ko shakka babu da suke murza wasa. Amma idan kai da akari da jerin 'yan wasa da suka fito suke murza leda a ƙasar Brazil a shekarun baya, musamman shekara ta 2002, za ka gane cewa an bar wannan tawaga a baya. Babu jagorori a cikin filin wasa, babu wasu 'yan wasa da za su ɗauki ƙwallo su taka wata rawa wanda za mu gani mu ce tabbas wannan ƙasar Brazil ne. Ka san ana maganin harkar ƙwallon kafa, mutane da yawa a duniyar ƙwallo idan ka ce musu Brazil, abin da zai idan ka ce musu ƙwallon kafa kai, abin da zai fara faɗo musu ƙasar Brazil ne. Za a maka maganar su wato Edson Arantes do Nascimento Pele, za a ga maka Ronaldo Luis Nazario, duka suna cikin lissafin. Za a ga maka su Ronaldinho, duka sun buga mata ƙwallo. Za a ga maka Neymar na ƙasar Brazil din, wanda shi ma ɗan ƙwallo ne na azo a gani ko shakka babu, duk da cewa ya saka tsiya a gabansa. Amma yanzu idan ka dubi wannan tawaga, duka irin waɗannan 'yan wasa babu su gaba ɗaya. Babu su kwata-kwata a cikin tawagar, kawai dai ana garawa ne ana tafiya. Shi ma mai horaswan an bar shi da aiki. Dan gaskiya horas da irin wannan tawaga jan aiki ne wanda kuma wane ne sai ya ƙara gyara lissafin sa da kyau, ya kuma san yadda zai yi haɗo kan tawagar domin ganin cewar ƙungiyar ta taka leda. Dan gaskiya na fahimci mutanen da suke sukar tawagar 'yan wasan ƙasar ta Brazil, tabbas akwai gaskiya a cikin lissafin su, saboda tawagar 'yan wasan ƙasar Brazil ɗin ya kamata a ce sun fi haka nagarta, ya kamata a ce kuma suna taka rawan da ya faka a cikin wasannin da suke murza ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Brazil ne. Amma za mu jira mu ga yadda wasannin su za su kasance masu zuwa, saboda.
Ba tabbas ƙungiyar ta ƙasar Brazil tana da sauran wasanni biyu a rukuni kafin kuma ai maganar danganawa zagayen dab da na kusa na ƙarshe, kwata final a wannan gasa, ko shakka babu. Dan fa tabbas akwai sauran wasanni wanda ya kamata mu ba su lokaci mu gani. Muhammad Idrisa na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Barcelona da ya lalibe ni cimin ya dama shi bai tsammanin wani abu sabanin haka ba. Ba shi da ƙwarin gwiwa dama akan tawagar. Ni dai farko ina da ƙwarin gwiwa, amma yanzu kam na janye ƙwarin gwiwa na gane cewar lamarin su sai su kawai gwandan bar su ci gaba da yin abin da suka ga dama kuma su yi abin da suke so. Sauƙin abin ƙasar su ce ba tamu ba, duk abin da suka yi ƙasar su suka yi wa. Ba Najeriya suka yi ba ko ƙasar Niger ko kamar ko Chad ba, a ƙasar Brazil suka yi. Kawai dai za mu gani ne cewa shin tawagar ta kai matakin da ya kamata ko a Brazil din da muka sani za mu iya ci gaba da bibiyan wannan ƙasar Brazil din da bata kai wannan mataki ba ne. Kawai shine abin da ya rige a gare mu, mu yanke hukuncin da ya dace kawai shikenan. Amma bayan wannan babu wani takamaiman abu da zaka gani a cikin wannan tawaga kai tunanin cewa akwai wani ɗa mai ido da za a samu nan gaba dangane da irin rawar da suke takawa. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance. A gasar cin kofin Copa America tabbas ba a nan bayani ya tsaya ba, saboda za a ci gaba da murza wasanni ne a daren wato Talatan nan, inda ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Peru take murza leda da ƙasar Canada a daidai wannan lokaci da nake wannan faifan bidiyo. Ƙasar Argentina a sanyin safiyar Laraba za ta tunkari ƙasar Chile da misalin ƙarfe 2, yayin da ƙasar Ecuador a daren ranar Laraban ita kuwa da misalin ƙarfe 11 na dare ne za ta tunkari ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Jamaica, wasan da za su murza duka a wasannin gasar cin kofin Copa America ko shakka babu. Duk inda aka ce ƙasar Chile, aka ce ƙasar Argentina, kasan akwai ba ta kashi. Dan a shekarun baya kan ma da Brazil suka ja jiki a wannan fafutukar neman lashe wannan kofi, ƙasar Chile ne ta dinga ba da matsala wa ƙasar Argentina da Lionel Messi, suka dinga taka musu birki. A ƙarshe sai da suka ja jiki tukun na ƙasar Argentina ta samu nasarar lashe wannan kofi tare da Lionel Messi, saboda ƙasar ta Chile ta ja baya ta samu Brazil suka doke ta. To ƙasar Chile yanzu ba ta da irin 'yan wasan da take da su a shekarun baya. Lokacin da su Alexis Sanchez suke cikin wannan tawaga malam, nan ne aka kai ruwa rana. Amma yanzu su Alexis kan ma ina yake? Ba ma san inda Alexis Sanchez suke. Ko ƴan Manchester United da Arsenal ba za su iya gama ga inda Alexis Sanchez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Chile yake ba. Amma ƙasar Argentina fa, Messi yana nan har gobe, Messi yana nan har jibi. Messi yana ci gaba da jan raga, yana ci gaba da jan zaransa a sassanin ƙungiyar ta ƙasar Argentina a duk lokacin da ya sanya rigar wannan ƙungiya. Messi babu gajiyawa, babu ɗan kafa, duk kofin da ya zo gabansa neman lashe shi ke. Kamar yadda ne alkawari, Lionel Messi ya yi kalamai dangane da ƙasar ta Argentina da kuma karan kansa a ranar da ya cika shekara 37 na haihuwa. Lionel Messi a wannan kalamai da ya tabbatar da cewa shi fa a jikinsa ne gasa yake, a jikinsa ne yake fafutukar neman nasara a kodayaushe. An haife shi da wannan abu ne, babu wanda isa ya ɗauke wannan abu da tare da shi, kuma har abada wannan zai kasance tare da shi, saboda haka aka haife shi. Shi da kansa ya jaddada cewa fa Lionel Messi ya ce ‘'ya'yansa ma wani lokaci idan suna buga ƙwallo yana shan wahala wajen ganin cewa ya ba su dama sun yi nasara. Yana so ya nasara akan kowa, yana so ya doke duk wani abokin karawa a kowane mataki ne domin ganin cewa ƙungiyarsa ta yi nasara ko kuma shi karan kansa ya samu nasara a duniyar ƙwallon kafa, kamar yadda Lionel Messi na ƙungiyar ta ƙasar Brazil ya faɗa, ta ƙasar wato Argentina kai. Messi ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ya fahimci lokacinsa a duniyar ƙwallon kafa ya zo ƙarshe. Saboda haka yana jin daɗin 'yan sauran lokuta da suka rage masa ne kafin ya jingine takalminsa na murzalida. Messi ya tabbatar da cewa a daidai wannan gabar hankalinsa ya karkata ne gabaki ɗaya wajen ganin cewar ya ci gaba da jin daɗin murza ƙwallo da yake kamar ɗan shekara 3, saboda ya gane cewar lokaci kiris ya rage masa wanda ya ji daɗin abin da yake ɗauke da shi ko shakka babu. Lionel Messi ya tabbatar da cewar a wannan mataki baya mai da hankali sosai wajen lissafin alƙalmar ƙididdiga ko kuma lambobi, dan baya ma so ya sani shin yawan gudun da ya a wasa ko kuma yanayin yadda yake harin zura ƙwallo wa ƙungiyarsa, kamar yadda Messi ya faɗa. Messi ya tabbatar da cewa a daidai wannan lokaci ya ji daɗin aiki ne da mai horaswa Pep Guardiola na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester City, saboda ya tabbatar da cewa kafin ya fara aiki tare da mai horaswa Pep Guardiola bai fahimci menene ma salon buga ƙwallo ko kuma a dabaru da masu horaswa suke aiki da shi wajen ganin cewa sun shirya tawaga ba. Messi ya bayyana cewa aiki da Pep Guardiola ya bashi wannan dama ya fahimci harkar ƙwallon kafa sosai, ya fahimci yanayin da ake riƙe ƙwallo, yake riƙe ƙwallo, ya fahimci yadda ƙungiya za ta iya riƙe ƙwallo domin ganin cewa ta samu nasarori a wasanni. Ya fahimci yadda za a dinga tafiyar da wasanni idan kuna nasara ko kuma idan kuna shan kayi a duk wasannin da yake murzawa. Ai mun san Pep ne ma komai ƙwarai da gaske ka iya kam, dan Messi da ɗan wasa ne wanda dama ba a horas da shi.
Da ya magana bai ma fahimci salon da dabaru da dama shi ba a fahimtar horar da shi ake ba. Kawai ka saka shi a filin wasa ne ka ce masa ya je buga ƙwallo shi kenan. Dan masu horaswa ma an bayyana cewa sun yi ittifaƙin cewa idan Messi ransa bai ɓaci ba, ba iya ba da abin da ake buƙata mafi akasarin lokuta a cikin filin wasa. Shi yasa wani lokaci idan aka je hutun rabin lokaci Barcelona tana gwagwarmaya lokacin da yake murza mata lida. A wannan mataki idan aka je to nan Pep Guardiola abu ɗaya kawai ke za su fusata Messi ne a ɗakin canja kaya. Ba zai ce muku komai ba, kawai Messi za a yi duk abin da za a yi don a ba shi haushi. Daga zaran an dawo shikenan zai zo wargaza mutane lissafi ya ci zalunsu ya kuma tabbatar da cewa ƙungiyarsa ta yi nasara. Kamanta jajayen wuyoyi jajayen wuyoyi ne kawai. Messi ƙarshe ne idan ana maganin irin waɗannan abubuwa mun sani, saboda ya iya lambobinsa sun gaya mana wannan, rawar da ya taka a duniyar ƙwallo sun gaya mana wannan, alƙalmar ƙididdiga sun gaya mana komai da zaka kawo a lissafa zaka gane cewar Messi ba sa'an yaro ba ne, ya riga nisa a wannan harka. Kuma bayanin da ya na cewar ya cimma dukkan nasara da ya saka a ransa a duniyar ƙwallo tabbas haka yake. Ya lashe gasar zakaru, ya ci kyaututtuka daban-daban a gasar cin kofin zakaru, ya lashe gasar cin kofin ƙwallon kafa ta duniya a kwanakin baya bayan nan tare da lashe gwarzon ɗan wasa a wannan gasa na cin kofin duniya. Messi ya tallafa Barcelona ta lashe gasar La Liga bila adadin, Copa del Rey ne, wato Super Cup na ƙasar ta Spaniya duka Messi ya tallafa Barcelona ta lashe wannan kofuna gabaki ɗaya a birnin Paris ta ƙasar Faransa ma ƙasar wato ƙungiyar ta ƙasar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Paris Saint-Germain duka ita ma ta samu nasarar lashe kofuna gasar cin kofin Ligan ta ƙasar Faransa duka tare da Lionel Messi yana aiki wannan ƙungiya. Copa America ne duka Messi ya lashe, Ballon d'Or ne, kyautar gwarzon dan wasan hukumar ƙwallon kafa ta duniya FIFA, duk wasu kyaututtuka da zaka lissafa Messi duka ya riga ya kwantar da su. Babu wani abu da ya rage illa kawai tattara takalman sai ce shikenan yau kam ya jingine su dan ɗan shekara 37 ba wani abu da ake tsammani daga gare shi sai dai a yi dakon kawai lokacin da zai jingine takalma na murzalida. Amma kafin sannan dole ne ƙasar Argentina da san me za ta yi da Messi a wannan gasa na cin kofin Copa America, tun da gasa ga ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Chile a wannan gasa ko shakka babu. Mu tsallake Lionel Messi tare da gasar sa na cin kofin Copa America mu dangana birnin wato Jamus ko ce ƙasar Jamus da ake murza gasar cin kofin Euro a daidai wannan lokaci. Dan kasan biranen daban-daban ne, su Dortmund ɗin nan duka birane ne, su Leverkusen duka birane ne duka a ƙasar wato Jamus ko shakka babu. To a wannan lokaci dai mun ga da a karkare wasu rukunai kuma duk a gasar ta cin kofin Euro dan an fafata wasanni. Ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ta tashi 1-1 da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Poland a rukunin su, yayin da ita ma abokiyarta da suke wannan rukuni wato ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Netherlands duka ta sha'anin ƙasar Austria da ci 3-2 a wasan da suka murza. Ƙasar Austria abin mamaki ta shammaci duniya ta lashe wannan rukuni ne ma baki ɗaya, inda ta lashe shi da makin ta 6. Ƙasar Faransa da maki 5, Netherlands da maki 4, wanda duka jerin ƙungiyoyin guda uku sun shiga zagaye na gaba a gasar cin kofin Euro ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake a daidai wannan lokaci. Lissafi ya rincaɓe ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa da gaba. Nan yanzu hanyar da ta bi hanya ne mai ɗauke da haɗari. Tana fuskantar ƙalubale 100% a daidai wannan gabar. Dan idan ta samu nasara a wasan da za ta murza a zagaye na 16 a wannan gasa, to idan har ƙasar Portugal ta yi nasara za su tunkari junansu ne a wasan dab da na kusa da na ƙarshe kwata final. To ka kuwa lissafin tun kanan ya fara damewa mai horaswa Didier Deschamps. Tunkarin ƙasar Portugal a wannan mataki akwai haɗari. Ana tafiya a wasan fa cikin kwanciyar hankali, komai yana tafiya. Mbappe ya zira ƙwallo ya saka su a gaba, komai yana tafiya ne dace na gaya maka. Kawai da ya tsufa mai Kano ya abin da Ufa mai Kano ya saba. Ya je shirmansa, ya ba da shirman da ya saba, ya ba da kyautan kaza gasasshiya wa Robert Lewandowski. Lewandowski ma a garin cin kazan shi ma sai da ya kusa ya amanta. Da ƙarshe dai samu ya tuttura shi ke yaɗi dan ya buga bugun da kasi mai tsaron gidan na farko, alƙalin wasa ya ce bata bugu ba, duk da mai tsaron raga ture a da a sake buga saboda mai tsaron ragan ya tashi daga kan layi ba lokacin da ya kamata ba. Da aka buga ne Robert Lewandowski ya zura wannan ƙwallo kuma ya tabbata cewar ƙasar ta Poland ita ma ta tsira da wani maki kafin ta kammala yin adabo da wannan gasa gaba ɗaya. Shine kawai Mbappe ya riga ya gama saito lissafi. Abin da ya bani mamaki shine wai Mbappe bai taɓa zara ƙwallo a gasar cin kofin Euro ba sai a wannan wasa da ya murza wa ƙungiyar ta ƙasar Faransa da ya da daga wannan rauni da ya samu na hancinsa. Bai taɓa zara ƙwallo a gasar cin kofin Euro ba sai wannan karan bayan shekara nawa ya buga gasar cin kofin Euro na shekara ta 2020 ai. Ko da ke wannan shine na biyunsa, ba abin mamaki ba ne ƙwarai kuwa, amma dai tabbas ɗan wasan ya dawo fagen daga Tare da wannan abu da ya saka da yake kare masa hancinsa, yake tallafa masa, kuma ɗan wasan a daidai wannan lokaci har da taɓa zare, wanda hakan ya tabbatar da cewa zai shiga zagaye na 16 a wannan gasa tare da ƙwarin gwiwa da kuma sanin cewar tabbas ana buƙatar sakamako daga gare shi, saboda Mbappe shine ɗan wasan da fatan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar wato Faransa rabi da kwatan sai yake kan a daidai wannan lokaci. Idan ka dubi lissafin yadda yake, ɗan wasa Kylian Mbappe tare da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Faransa ne bayan warware ƙwallo da Robert Lewandowski ya sun fito ga baki ɗaya domin ganin cewa sun samu abu wani abu a wannan wasa, amma ko shakka babu hakan bai samu ba sakamakon cewar gwagwarmaya ne kawai abin yake suka ci gaba da yi a wannan wasa. Duk da cewa shi ma Usman Dembele ya samu damar da ya kamata a ce ya zara ƙwallo mai kyau bai amfani da ita ba, duk da samun bugun da kai sai mai tsaron gida, ko da yake ba shi kare ba ne. Dembele ya samu damar da ya kamata ya zara ƙwallo ƙasar Faransa ta yi nasara. Mbappe ma ya samu nasa kasan, tsakani da Allah shi ma ya samu rabonsa da ya kamata a ce akalla sun yi wani abin kirki wa ƙasar ta Faransa, ta samu ta tsira da mutuncinta ta kuma ɗare saman wannan rukuni. Dama na gaya muku matsalan karkarewa a mataki na biyu ko na uku a rukuni shine ƙungiyoyin da za ka tunkara akan hanyar ka na zuwa wasan ƙarshe. Yanzu wannan hanya da ƙasar Faransa ta bi za ta tunkari ƙasar Portugal dole, za ta tunkari ƙasar Jamus dole, za ta tunkari ƙasar Sifaniya idan har za su kai wasan ƙarshe kuma ba a doke waɗannan jerin ƙungiyoyi ba. Ka kuwa lissafin dogo ne a daidai wannan gabar. Bari dai mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ta ƙasar Faransa da mashahurin dan wasan ta Kylian Mbappe, wanda tabbas akwai sauran aiki a gaban su, duk da cewa kamar da na faɗa a shekarun baya bayan nan ƙasar wato ta Faransa tunda ta lashe gasar cin kofin duniya, duk wani babban gasa da ake bugawa banda gasar cin kofin Euro na shekara ta 2020 shi kaɗai ne ba su kai wasan kusa da na ƙarshe a wannan gasa ba. To ko za su maimaita abin ne shine abin da za mu jira mu gani tare da ɗan wasa Kylian Mbappe, duk da yanzu babu ɗan wasa Karim Benzema na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Al Ittihad a daidai wannan lokaci da yake ƙasar Saudi Arabia yake murza leda. A gefe guda nan ma dai wasannin ba a nan suka kare ba, kamar da kaci ƙasar Australia ta shammaci duniya ta karkare a saman wannan rukuni ne ma baki ɗaya. Ni shine abin da ma yafi damuna, saman rukuni ba suka karkare a ƙasar Australia dai. David Alaba wanda yana ɗaya daga cikin manyan 'yan wasan ta ko ƙwallon ma ba iya bugawa. Yana bakin layi yana kallo, amma a haka suka kai ga wannan mataki. Ralf Rangnick ya yi ƙoƙari gaskiya da wannan tawaga na ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Austria domin ganin cewar sun kai bantansu a wannan rukuni, sun kuma taka rawar gani, sun tsira da mutuncinsu tare da karkarewa a saman wannan rukuni da kuma samun hanya mai sauƙi da dangana wasan ƙarshe na gasar ta cin kofin Euro, ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake. A ɗaya rukunin ƙasar Denmark ta yi 0-0 da Sabiya. Sabiya ta tafi gida yanzu ya tabbata. Ƙasar Ingila ta sake buga shirmanta kamar da ta saba, an kuma tashi 0-0 a karawanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Slovenia. Wallahi da na zo maganin ƙasar Ingila na har na ji na gaji, saboda ina kallon ƙwallon ba a gajiye nake gaba ɗaya, saboda shiriri ta kawai da suke bugawa ina ga maka ba su ma san ina ne yake musu ciwo ba. Mai horoswan bai san alƙiblan da ya kamata ya ɗauka ba, tawagar 'yan wasan kowa a ruɗe ke, ga manya-manyan 'yan wasa a cikin tawagar wanda ba a san ta ina za a fito da iyakar iyawansu ba. Jude Bellingham bai ma san menene abin da ya kashi yake murzali da a gasar cin kofin Euro ba. Kai shi karan kansa Conor Gallagher da aka mai gurbin Trent Alexander-Arnold da shi bai ma san menene aka saka shi a filin wasa ba. Hutun rabin lokaci aka cire shi ai. Amma wannan Kobbie Mainoo na Manchester United din idan suka ba shi dama ina ga maka a radon Allah zai tallafa musu. Kobbie Mainoo ya san menene abin da ake buƙata domin a murzale da a duniyar ƙwallo na gaba. Yaron nan ya iya ƙwallo wuce tunani. Shi yasa na ga maka ko Iraki aka je ko Gaza aka kai shi yanzu hankalinsa ba zai tashi ba saboda ya iya ƙwallo kawai. Kuma baya daga hankalinsa ko na minti guda a ko ina ne Kobbie Mainoo tsinci kansa. Ƙwallon kawai ke kwantar da kansa ya buga domin ganin cewa ya tallafa ƙungiyarsa. Billahi lazi yaron nan ya iya kullu ko shakka babu, kuma yana ɗaya daga cikin abubuwan da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila yanzu ta rasa a cikin tokarta. Dan da za ta samu wannan ɗan wasa ya taka mata rawa, gaskiya hakan zai tallafa musu ko shakka babu bayan sun karkare wannan mummunan rawa da suka taka a cikin wannan rukuni. Kuma saboda munin wannan rukuni, ƙungiyar ma ta ƙasar Ingila abin da zai baka mamaki shine su suka karkare a saman wannan rukuni tare da makin su 5, Denmark da maki 3, ƙasar Slovenia da maki 3, wanda ya tabbata cewa duka jerin ƙungiyoyin guda uku sun dangana zagaye na gaba a wannan gasa ko shakka babu. Ƙasar Ingila dai ta gode wa Allah kawai. An sulhunta da ita da ƙasar Denmark da ƙasar Serbia sulhuntawa suka kai kawai 0-0. Da Denmark ta yi nasara yanzu wani labari ake, su matasan suka kansu a matakin hatsari kamar yadda Faransa ta yi. Da sai abin da kawai suka gani a wasan zagaye na 16 da sauran wasanni da za su murza. Shine matsala, shine matsala. Amma dai Gareth Southgate yana sane da cewar gaskiya Wannan tawaga da yake da shi da irin wannan ƙwallon da suke buga, idan suka tafi zagaye na gaba a haka kamar yadda suka tafi suka ci gaba da tafiya a haka, akwai damuwa, akwai damuwa sosai. Ina ganin zagaye na 16 nan zai wuya idan ba a kore su daga nan ba gaskiya. Bari dai mu jira mu gani in an karkare wasannin a ranar Laraba duka za mu yi jadawali domin ganin cewar mun sani ga jerin ƙungiyar da suka dangana zagaye na gaba, ga kuma yadda wasannin na wato zagaye na 16 za su kasance ko shakka babu. Dan tabbas ƙasar Ingila akwai jan aiki a gabanta idan har tana da aniyar danganawa zagaye na 16, ko in ce dangana zagayen wasan dab da na kusa da na ƙarshe ko shakka babu. A daidai wannan lokaci idan ka dubi lissafin yadda ke, ƙungiyar ta ƙasar Ingila dole ta gyara kwalanta, ƙungiyar ta ƙasar Ingila dole ta gyara shirinta domin ganin cewar ta shawo kan lamura, ta kuma san yadda lissafin zai kasance. Dan ya nuna karar a fili ba wai Trent Alexander-Arnold shi kaɗai ne ba kawai canjin. Kieran Trippier ya kamata a samu wanda zai maye gurbinsa a cikin tawagar. Kai har Kyle Walker a wani mataki ma ni duk ba burge ni suke ba, dan ba sa komai a cikin wannan tawaga. Mai horaswan ya kamata ya daidaita abubuwa domin ganin cewar ya san ga 'yan wasan da ya kamata ya saka domin su taka rawa ƙungiyar a wasannin da suke tafi a gabanta. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ko shakka babu duk wani gwagwarmaya da kake fama da shi, ko kai ne mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ingila, idan ka je wannan shago tabbas zaka samu maganin matsalar ka ko shakka babu. Saboda duk wani abu da ya shafi magana ta rashin lafiya, a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine da yaddan Allah akwai maganin sa wanda zai baka sauƙi zuriyan, kuma zaka burbure cikin kwanciyar hankali ka samu cikakkiyar lafiya. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Me wanda tabbas wannan magani ne mai matuƙar nagarta ga tasiri ga kuma amfani. Magani ne wanda zai tallafa maka domin ganin cewa ka samu sauƙi daga jerin cututtuka da suka haɗa da matsalar mahaifa, matsalar haihuwa, ciwon ƙirji, ƙaiƙayin gaba, cututtuka da mata suke fama da shi wajen yin al'ada, ciwon ido ko tari ko cututtuka da ake ɗauka wajen yin mu'amala da iyali. Tabbas a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun wannan magani, wanda ba magani ne da ake buƙatar mata da miji su yi amfani da shi. Idan ka mallake shi, jerin cututtuka da lissafa har ma fiye da haka zaka samu sauƙi da yardan Allah daga gare su. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na Red Line, wanda magani ne shi ma mai nagarta ga kuma tasiri ga amfani. Magani ne na ƙarfin gaba da ake buƙatar maza su yi amfani da shi zalla. In kai namiji ne kai amfani da wannan magani da yardan Allah zaka dakace a ƙara ma, saboda kwalliya za ta biya kuɗin sabulu, za ko ka samu sakamakon da kake buƙata insha Allahu idan ka dangana shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ka ci musu ga damuwar ka guda ɗaya tilo. A shagon akwai maganin sa na hawan jini, in matsalar ka hawan jini ne tabbas ban kwana tabbata zaka samu sauƙi zuriya. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar kansa, in kana fama da matsalar kansa ne wanda ana gugurmayar samun maganin cutar kansa a asibitoci, a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine cikin kwanciyar hankali zaka samu sauƙi daga wannan cuta da yardan Allah, musamman idan ka je ka ce musu ga damuwar ka, matsalar ka ita ce ta wato cutar kansa da yardan Allah, ɗan kuɗaɗen ka kalilan sun biya ma buƙata. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine akwai maganin sa na cutar kuda, an matsalar kuda kake fama da shi, tashi faɗi ne na yau daban na gobe daban, kawai ka je wannan shago ka ce musu matsalar ka guda ɗaya ita ce kuda, in aka baka wannan magani shikenan insha Allah. Ga maganin cutar ulcer a shagon Ana Ruwa Herbal Medicine, ka je ka mallake shi, in Allah da shikenan magana riga da ya kare cikin kwanciyar hankali, maganin zai ma tasiri ka kuma samu biyan buƙata da yardan Allah. A shagon Ana Ruwa Herbal Medicine ne kacal zaka iya samun waɗannan jerin magunguna masu nagarta da kuma tasiri idan kana neme su akan 080 2530774 da kuma 07033773112 su ne jerin lambobi guda biyu da zaka iya lalubar wannan shago domin ganin cewar ka samu biyan buƙata cikin kwanciyar hankali, ka kuma samu abin da kake buƙata da yardan Allah. Tabbata cewar kana buƙatar murmurewa daga jerin cututtuka da kake fama da su. Cuta ne, basir ne, ɗan Kano ba ne ko mai tsiro, kowane irin cuta kake fama da shi, kansa ne, ulcer ne, asma ne, ko menene sunansa, in dai wai cuta ne na jiki, ka lalube su akan lambar waya da kake gani domin ganin cewar ka samu cikakken sauƙi da yardan Allah. Mu tsallake waɗannan bayanai a daidai wannan lokaci mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su a gasar cin kofin Euro. Saboda a gasar cin kofin Euro akwai wasanni tabbas a ranar Laraba, wanda waɗannan wasanni ne za su tabbatar da cewar mun karkare wasannin rukuni gabaki ɗaya a wannan gasa na cin kofin Euro. Tunda ba tabbas ƙasar wato Belgium za ta murzale da a wannan gasa, inda tun da misalin ƙarfe 5 ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Slovakia za ta tunkari Romania, ƙasar Ukraine da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Belgium ƙarfe 8 ko ce ƙarfe 5 wannan wasa da za su murza. Karfe 8 ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Georgia da ƙasar Portugal, yayin da Czechia wato Jamhuriyar Czech za ta tunkari ƙasar Turkiya da misalin ƙarfe 8 duka domin ganin cewa an karkare wasannin rukuni gabaki ɗaya a wannan gasa na cin kofin Euro ko shakka babu.
Rukunin da ke ɗauke da ƙasashe da suka hada da ƙasar Belgium, Slovakia da wato Romania akwai rikici a cikinsa. Don waɗannan jerin ƙungiyoyi guda uku da lissafin gaba ɗaya kowa makinsa uku ne duka a cikin wannan rukuni. Ka dubi lissafin ga yadda yake. Kowa na da makinsa uku. Kwarai ku da gaske. Ƙasar Ukraine ne kacal mai maki ɗaya, kuma ita ma tana da babban dama na ganin cewa ta dangana zagaye na gaba. Kago akwai rikici ko shakka babu a cikin sa. Idan Slovenia ta doke Romania shikenan. Idan aka sulhu kuma aka canja ras a wannan wasa kowa samu maki guda, nan ma wani labari za a yi. Saboda ƙasar Belgium dole ta samo sakamako a wasanta da ƙungiyar ƙwallon kafa ta ƙasar Ukraine. To Ukraine ne jan aiki yake gaban ta wanda dole ne ita ta samu nasara. Wani abu saɓanin nasara shine zai tabbatar da cewa ƙungiyar ta dangana wato ta yi adabo da wannan gasa, amma idan ta samu nasara shikenan. Idan ka dubi yadda wannan rukuni zai kasance bayan rawar da Kevin De Bruyne ya taka, dole kai tsammanin cewa zai jagoranci tawagar ƙungiyar ta ƙasar Belgium domin ganin cewa sun dangana zagaye na gaba ko shakka babu. Za mu jira mu ga yadda wannan rukuni zai kasance a daidai wannan gabar idan ka dubi lissafin yadda yake. Kasar Portugal ita kam tuni ta dangana zagaye na 16 kuma take dakon abokiyar karawanta a wannan zagaye na 16, saboda fa tabbas ita kam duk da cewa za ta tunkari wasan ta na ƙarshe a wannan rukuni, amma duk da haka ta riga ta tafi gida da duk abin da ake buƙata, tana kuma jiran abokiyar karawanta ne. Dan ka ganta a saman wannan rukuni da maki ta shida, za ta tunkari Georgia mai maki ɗaya tak, wanda take fatan cewa nasara akan Portugal din zai iya bata dama ta shiga zagaye na gaba. Czechia makin ta ɗaya ne kacal tare da ƙasar Turkiya, wanda Turkiya ita ma tana buƙatar akalla wani canjaras ne mai kauri domin ganin cewa sun shiga zagaye na gaba a wannan gasa ko shakka babu. Idan ka dubi lissafin yadda yake, akwai sauran rikici a gasar cin kofin Euro, za mu jira mu ga yadda lamarin zai kasance. Mu dangana sauran bayanai da muke ɗauke da su daga kasuwar musanyar 'yan wasa, musamman a ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG, wanda ya tabbata cewa tana tattaunawan cikin gida har yanzu, suna ganawa domin ganin ta ina ne za su fuskanci lamarin ɗan wasa Kvaratskhelia. Luis Campos da Nasir Al-Khelaifi sun haɗa kai guri guda. Mai horaswa Antonio Conte tare da wato Aurelio De Laurentiis a ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli nan ma sun haɗa kai waje guda domin ganin cewa suna tsammanin kuɗin da ya fi abin da ƙungiyar ta PSG take ta yi a daidai wannan lokaci wa ɗan wasa Kvaratskhelia ya bar ƙungiyar ta Napoli ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG a cewar bayanai. Za mu jira mu gani bayan gasar cin kofin Euro inda lamarin wannan ɗan wasa zai kasance a cikin ƙungiyar ƙwallon gaba ta PSG. PSG dai an bayyana cewa tana da fata mai kyau, Napoli kuma tana tsammanin kuɗi masu kauri daga hannun ƙungiyar ƙwallon gaba ta Napoli ko in ce daga hannun PSG domin ganin cewa ta ce farar da wannan ɗan wasa idan ka dubi lissafin yadda yake. A ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool an bayyana cewa wannan kasuwa zai kasance kasuwa ne wanda ba wasu abubuwan kirki ba ne za su faru a cikin togar ƙungiyar. Shi yasa muga bayan Liverpool suke ta ƙorafi ba a ka bayanin su, ba laifi na ba ne. Ka dai ji bayani yanzu daga bakin wanda suke kusa da ƙungiyar, sun ce babu wani abu da ake tsammani na musamman da zai faru saboda manyan 'yan wasan ƙungiyar duka suna nan, kuma ba wani gagarumin gyara ba ne suke tunanin ake buƙata. Amma duk da haka ku sai nan ba wuri ba, billahi lazi ku sai nan ba shida, in ba ka ba akwai damuwa. Kuɗin mu na gargajiya shida a turanci, ku samu dai akalla ku mallaki guda ɗaya wanda zai muku aiki, dan in ba haka ba ƴan dowa tarun nan kun san ba zai iya ba. Ɗan riga ta ciki sun makalista ma wuri suke bayarwa a wannan gurbi na lamba shida. Amma bari mu jira mu ga Arne Slot tare da ƙungiyar sayin da lamura za su kasance. A gefe guda ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City an bayyana cewa a halin yanzu tana lissafin tattaunawa ne tare da Dani Olmo na ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato RB Leipzig. Dan wasan an bayyana cewa a 'yan watannin da suka gabata sun tattauna tare da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City, amma City ba ta kallon abin a matsayin irin yanzu yanzu nan take buƙatar Dani Olmo ya dangana ƙungiyar ƙwallon gaba ta City din ya murza mata lida. Olmo fa yanzu zama bincike a ƙasar Spaniya fa. Olmo fa yaran nan sun ci kai. Lamine Yamal da Nico Williams ba su da mutunci na gaya maka. Ga Fabian Ruiz a tsakiyar fili, duka sun ƙwace komi da komi, duk waɗanda suka yi wahala a ƙasar Spaniya ma a baya duk sun kore su yanzu. Su Ferran Torres duk da ƙwallon da suke zira yanzu duk 'yan benci ne a cikin ƙungiyar. Amma kamar yadda Dani Olmo ya faɗa, zuwa ranar 14 ga watan Yuli za mu samu ba'asi a hukumance dangane da makomarsa a ƙungiyar ƙwallon gaba ta RB Leipzig da kuma wace ƙungiya ce zai dangana, kamar yadda lissafin ya fito daga bakin ɗan wasan a daidai wannan lokaci a cewar wannan rahotanni. An bayyana cewar City ne har yanzu ba ta da wani lissafi ko na minti guda na ganin cewar ta shiga tattaunawar sabon contract irin yanzu yanzu ɗin nan da ɗan wasa Kevin De Bruyne a cikin rahotanni. Ba ta da wannan lissafin ko na minti guda.
Tana lissafin da nan da wani ɗan lokaci ne za ta shiga tattauna da Kevin De Bruyne domin da sabunta kontragin sa. Babu hanzari a lamarin, irin hankali a hankali ɗin nan a cikin rahotanni da suke fitowa daga sassanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester City. City dai an bayyana cewa a wannan minti da ake tana ɗaya daga cikin jerin ƙungiyoyi da suke nazari tare da lissafin cefano ɗan wasa Ebere Eze na ƙungiyar ƙwallon gaba ta Crystal Palace. Ɗan wasa Ebere Eze dai bayanai sun tabbatar da cewa kuɗin fansa da ke cikin kontragin sa fam miliyan 50 ne. Ina ga na faɗi wannan a rahotanni da suka alakanta shi da Arsenal. To har yanzu bayanin yana nuna cewa fam miliyan 50 ɗin nan kacal shine abin da ake buƙata ga duk ƙungiyar da take da sha'awar ɗaukan ɗan wasa Ebere Eze daga Crystal Palace, kuma kuɗin zaka biya da yawa daga cikin su a biyan farko a cewar bayanai. Rahotanni sun jaddada cewar ɗan wasa Joshua Kimmich na Bayern Munich wanda City take zawarci tare da ƙungiyar ta Bayern Munich, ana ganin cewar nan ba da jimawa ba za su kammala raba gari. Dan bayanan sun tabbatar da cewa ana kwana ana tashi ne damar raba garin ɗan wasa Joshua Kimmich da Bayern Munich yana ƙara ƙaruwa, saboda abubuwa ba sa tafiya da ɓangarorin guda biyu suke buƙata a daidai wannan lokaci. City, Arsenal, United, Chelsea da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Liverpool duka an bayyana cewa suna zawarcin wannan ɗan wasa, har ma da ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona wanda an jaddada cewa tana bibiyar lamarin ɗan wasa Joshua Kimmich na ƙungiyar ta Bayern Munich a cikin rahotanni. Ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona, kamar da faɗa, wannan mako da ake ciki an bayyana cewa mako ne mai matuƙar muhimmanci. Ina ga shi yasa Nura Wailare yake a saka data a cigaba da binciko bayanai. Dan ana sa ran cewa a ranar Alhamis akwai tattaunawa na musamman da zai gudana tsakanin mahukunta a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona. Duka dai domin ganin cewa an shirya kan abubuwa, an kuma shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa. Lissafin an bayyana cewa akwai tattauna da za a yi na ganin sun kammala yarjejeniyar da ake buƙata na ɗan wasa ɗayan nan ya shigo ɗaya ya fita. A wannan tattauna na ranar Alhamis a nan ne za su karkare komai kuma su ba da tabbacin wa hukumar gasar La Liga ta ƙasar Spaniya a ciro ɗan nan bayani na cewa sun cimma wannan buri nasu na ganin ɗan wasa ɗaya ya shiga, ɗan wasa ɗaya ya fita a cikin sansanin ƙungiyar, saboda ana ganin akwai yarjejeniya da ƙungiyar ta ƙulla wanda tabbas shi ne zai tabbatar da haka, tare da samun nazarin cewar wannan yarjejeniya za a tabbatar da ita a ranar Alhamis bayan wannan gana da zai gudana a cikin sansanin ƙungiyar ta Barcelona a ciro ɗannan bayanai da suka fito daga cikin ƙungiyar. Idan ka duba lissafin yadda yake, an bayyana cewa ɗan wasa 13 ne kacal Barcelona ta yi wa rajista a wannan mataki da ake a shirin su na tunkaran kakar wasa mai zuwa. Su Rafinha ne, Ter Stegen, Robert Lewandowski su ne kawai a cikin lissafin su, Pedri da kuma Gavi su kaɗai ne aka bayyana cewa suke da rajistan tunkarin kakar wasa mai zuwa, banda Gavi ma afuwa, banda shi a ciki. Akwai aiki ja a gaban ƙungiyar nan da za ta yi rajista wa 'yan wasan da suke cikin tawagar, na yadda za a yi ta kawo wasu ta kuma yi musu rajista ga baki ɗaya cikin tawagar. Kai, lamarin Barcelona ba akwai aiki ba. Billahi lazi, sai dai kawai mu ci gaba da bibiyin bayanan domin ganin cewa mun samu tabbaci shin yaya ne lamarin za su kasance wa ƙungiyar ta Barcelona a 'yan kwanaki masu zuwa. Idan ka dubi lissafin yadda yake, an bayyana cewar dai ƙungiyar ƙwallon gaba ta Manchester United ta ne ta mika ɗan wasa Jadon Sancho a matsayin ɗan wasa wanda ta yi tayin sau Barcelona, amma Barcelona an bayyana cewa ba ta da wani shiri ko na minti guda na ganin ta biya kuɗin da ƙungiyar ta Manchester United take buƙata, sai dai tana so ta ɗauke shi ne a matsayin aro na akalla kakan wasa guda kafin kuma ta yanke hukunci kan makomarsa. Sancho dai an bayyana cewa ɗan wasa ne wanda albashinsa zai kasance matsala a ƙungiyar ta Barcelona, amma ƙungiyar tana ganin cewa Sancho zai yi nazari mai kyau domin ya rage wannan farashi nasa. Idan har ya rashe wannan albashinsa, to tabbas ƙungiyar ta Barcelona za ta yi amfani da wannan dama domin ganin cewa ta ɗauke shi ya zama mallakinta a ciro waɗannan bayanai da suka fito daga cikin sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona. United dai tana nazarin raba gari tare da Jadon Sancho. United tana so ta rabu da Jadon Sancho kamar yadda take so ta raba gari tare da Mason Greenwood na ƙungiyar nata. Duka tana son ta ci da su akan kuɗaɗe masu kauri, amma ba ta da wani gamsasshen tayi ko wata ƙungiya wanda ta gamsar da ita cewa za ta iya biyan kuɗin da ƙungiyar take buƙata a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance wa ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona da Jadon Sancho da maganin albashinsa da kuma yanayin da Manchester United take son ta ci da shi a daidai wannan lokaci. Kazalika har yanzu a cikin ƙungiyar, shugaban ƙungiyar ƙwallon gaba ta Atletico Madrid ya tabbatar da cewa ƙungiyar ta Atletico Madrid tana dakon bayani ne daga bakin Barcelona kan ɗan wasa Joao Felix. Tana dakon hukuncin da za su yanke kan ɗan wasa Joao Felix, aro ne ko za ta saye shi akan kontragin dindindin ne ko koya ne lamarin zai kasance, ko zai koma Atletico Madrid. Suna dakon bayani ne daga bakin ƙungiyar ƙwallon gaba ta Barcelona kan hukuncin da ta yanke kan ɗan wasa Joao Felix a cewar rahotanni da suke fitowa daga cikin ƙungiyar a daidai wannan lokaci. Kazalika an bayyana cewar mahukunta a sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta ƙasar Faransa Ko in ce ƙasar Sifaniya. Suna nazari ne na yadda za a yi su gamsar da ɗan wasa Ferran Torres ya murzali da a gasar cin kofin Olympics. Shi ma Fermin Lopez abin da suke ƙoƙarin yi masa kenan. Alejandro Balde ana nazarin shi ma zai samu cikakkiyar lafiya kafin tunkarar gasar cin kofin Olympics, amma shi abin nasa ya kaskashi biyu ne. Ɗayan biyu ne, ko ya zaɓi ya dangana gasar Olympics ko kuma ya zauna tare da Barcelona ya dangana wasannin share fage na tunkarar kakar wasa mai zuwa. Za a iya buga Olympics a gama, amma Barcelona in ka rasa gurbin ka kenan. Ya riga ya wuce, kuma sai dai ka jira wataƙila idan wanda ya ci gurbin ya samu rauni ko kuma wani abu makamancin haka. Bari mu jira mu gani. Shi ko Lamine Yamal ya tabbata cewa ɗan wasan zai samu cikakkiyar hutu ne kafin ya tunkari kakar wasa mai kama a cikin sansanin Barcelona, wanda tabbas an jaddada cewar Lamine Yamal ba zai murzali da a gasar cin kofin Olympics ba, a cewar rahotanni da suka fito daga cikin ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona a daidai wannan lokaci. Za mu jira mu ga lamarin yadda zai kasance ƙungiyar ƙwallon ta Barcelona da kuma wannan ɗan wasa nata Lamine Yamal a daidai wannan gabar. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ta biya kuɗin fansa da ke cikin kontragin ɗan wasa Marc Guiu euro miliyan 6. Yanzu Marc Guiu abin da ake dako kawai shine ya zama mallakin Chelsea a hukumance. Amma dangane da wannan yarjejeniya, ɗan wasa Marc Guiu na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea ne a daidai wannan gabar wanda zai adabo daga Barcelona nan ba da jima ba ya dangana Chelsea a hukumance sanya hannu akan kontragin sa. Chelsea na gaya muku a zare suke. Daga an ce suna buƙatar wani abu shikenan, duk wanda suke yake kasuwa in yana iya buga wannan gurbi za su saya. Marc Guiu, Estevao Willian duka sun zama nasu, kuma suna buƙatar cefanin wani ɗan wasan gaba kuma du lamba 9. Suna maganan Omoro wato menene sunan shi, Omoro Dion ɗin nan, shi ma suna lissafin kashi duka a cikin sansanin Chelsea. Jonathan David duka lissafin sa a nan yake. Romelu Lukaku ɗan wasa ne wanda yake mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Chelsea. An bayyana cewar tuni AC Milan ta tuntuɓi Chelsea kan ɗan wasa Romelu Lukaku domin ganin cewar Lukaku ya koma gasar cin kofin Serie A ya murzale da ƙungiyar ta wato AC Milan a cewar bayanai. Yayin da shi Noni Madueke aka bayyana cewar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Newcastle United ita ce ƙungiyar da take nazari a daidai wannan gabar na ganin cewar ta ɗauke shi, kuma tuni ta tuntuɓi ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato Chelsea kan ɗan wasan. A birnin Madrid, Nacho Fernandez ya tabbatar a hukumance cewar yanzu kan adabo zai da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ya riga ya mika saƙon godiya tare da fatan alheri wa Real Madrid. Florentino Perez ya mika saƙon godiya tare da yi masa fatan alheri da kuma yabo na musamman da ya bashi. Ba ma a nan abin ya tsaya ba, 'yan wasan Madrid su Eduardo Camavinga wanda ya tabbata cewar Camavinga ya karɓi wannan riga mai lamba 6 daga hannun Nacho Fernandez, su Dani Carvajal, su Aurelien Tchouameni, su wato Toni Kroos duka a shafukan sada zumunta sun karaɗe ko ina tare da Vinicius Junior duka sun ba da jawabin bankwana wa ɗan wasa Nacho Fernandez da ya bar ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Ba a nan bayanin ya kare ba, saboda har da tsofin 'yan wasan ƙungiyar ta Real Madrid, musamman ma Cristiano Ronaldo wanda ya fito ƙarar a fili ya mika wannan sako nasa na musamman tare da fatan nasara wa shi Nacho Fernandez a sabon wato gwagwarmaya da zai buɗe a tarihinsa na Murzalida. Jose Mourinho ya jinjina wa ɗan wasa da Nacho Fernandez inda ya tabbatar da cewa tabbas ɗan wasa ne shi mai nagarta, kuma ya jinjina wa rawar da ya taka a ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid a shekarun da ya shafe yana taka leda ƙungiyar ko shakka babu, inda yanzu bayan adabu da ɗan wasan yayi da ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid ya tabbata cewa Federico Valverde ya shiga cikin sahun jerin wato kaftin kaftin a cikin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Shi ma yana cikin lissafin kambun kaftin na jerin 'yan wasa da za su iya saka wannan abu a hannunsu domin ganin cewa idan babu na gaba da su sun jagoranci tawagar 'yan wasan ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid. Mafarkinsa ya fara zamantowa gaskiya. Bari mu ga suwaye da suwaye za a ƙara a cikin wannan lissafi na sabbin kaftin a cikin Real Madrid. Don Toni Kroos ya tafi, dan wasa menene sunansa yanzu Nacho Fernandez shi ma tafi. Kaga an bar Modric kenan kawai da wato Dani Carvajal su biyu. Yanzu zamu ga wane ne captain din na farko, su kuma su waye za su kasance mataimakansa a lokacin da bayan za su tallafa masa. Zamu jira mu ga lamarin yadda zai kasance a birnin Madrid, wanda na adabo da dan wasa Nacho Fernandez ya tabbatar da cewa Madrid yanzu nazarin ta ƙara karuwa kan dan wasa Leny Yoro, wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille a farko ke lissafin karɓan euro miliyan 100 ta sauko zuwa euro miliyan 70, yanzu an sauka zuwa kusan euro miliyan 50, saboda a daidai lokacin da shekara ta 2025 take ƙara matsuwa, a daidai lokacin da contract ɗan wasan ke ƙara ƙarewa, kuma dole su rage farashinsa domin ganin cewa sun samu ƙungiyar da za ta ɗauki wannan ɗan wasa. Idan ka dubi irin waɗannan bayanai da suke fitowa daga sansanin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Real Madrid din a daidai wannan lokaci da Madrid, za mu jira mu ga yunkurin da Madrid za ta yi kan cefano ɗan wasa wato Leny Yoro daga ƙungiyar ƙwallon kafa ta Lille din a daidai wannan gabar. A birnin Manchester, Bayanai sun tabbatar da cewar Erik ten Hag yanzu an shiga mataki na ƙarshe na yanayin sabunta kontrakinsa da kuma yarjejeniya da ƙungiyar ta United take fatan kullawa da ƙungiyar ƙwallon kafa ta wato da mai horaswa Erik ten Hag afuwan a daidai wannan lokaci. An riga an shiga mataki na ƙarshe, ana tsammanin a wannan mako ma ana iya karkare komai tare da jami'in Erik ten Hag domin Ten Hag ya tabbata cewa ya sanya hannu akan wannan kontraki na shekaru 2 ya tsawaita zamansa a United. An bayyana cewar da Erik ten Hag mai horas da 'yan wasan ƙungiyar ta Manchester United ba a nan fa United din za ta tsaya ba, saboda za ta yi yunkuri na ganin ta bunƙasa tawagarsa na masu horaswa, musamman tare da Ruud van Nistelrooy, tsohon dan wasan ƙungiyar ta Manchester United da ƙasar Netherlands, domin ya shiga ƙungiyar ta United ya ci gaba da tallafa 'yan wasanta yana horas da su ta hanyar da ya dace. Idan ka dubi lissafin yadda yake, Ruud van Nistelrooy yana ɗaya daga cikin mutane wanda ƙungiyar ƙwallon kafa ta Burnley da Club Brugge kamar da muka faɗa suke zaurci, amma yana ganin damar da zai samu a United ta fi ya horas da Burnley ko Club Brugge a daidai wannan gabar. Kazalika a gefe guda, a Manchester United din an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Everton tana nazari ne na ganin cewar Harry Maguire nawa aka saye shi, tana ganin cewar Wesley Fofana haka nawa aka saye shi, fan miliyan 75, to dan haka dole a biya fan miliyan 75 ko 70 zuwa 65 a ɗauki ɗan wasa Jarrad Branthwaite. Su abin da suke gani kenan. To shi Jarrad Branthwaite ɗin Maguire ne ko kuma Jarrad Branthwaite Wesley Fofana ne? Yana rauni ne yanzu ko a'a shi shirme ne idan ya buga wasa? Shine abin da bamu sani ba. Amma dai bari mu jira mu ga lamarin ƙungiyar ta Manchester United da Jarrad Branthwaite yadda zai kasance. An bayyana cewa United har yanzu tana bibiyar lamarin dan wasa Kerkez na ƙungiyar ƙwallon kafa ta Bournemouth. Euro fan miliyan 40 zuwa 45 shine abin da Bournemouth take buƙata domin ta ci farar da dan wasa Kerkez. Amma har yanzu United bata ci komai ba dangane da wannan dan wasa, ko shakka babu idan ka dubi lissafin yadda yake. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon kafa ta Manchester United tana da sha'awar ɗauko ɗan wasa Manuel Ugarte na ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG. Har da tayi sun yi an yi watsi da wannan tayi. Amma wasu rahotanni sun nuna cewa United ba wai tayi tayi ne kan ɗan wasa Manuel Ugarte ba, a tattaunawa suka yi tsakaninsu da ƙungiyar ƙwallon kafa ta PSG kamar da suka saba, saboda akwai mu'amala da kyau a tsakaninsu. To a wannan tattaunawa ne aka yi maganar ɗan wasa Manuel Ugarte, amma ba wai United ta fito ƙarar a fili cewa tana buƙatar Manuel Ugarte bane a daidai wannan lokaci. Kai Ugarte nan ɗan shirme ne, bai wani iya wani abu ba da Allah. Ku manta da shi, ku je ku sai 'yan ƙwallon kirki. Wannan Ugarte ku rabu da shi, in kuka yi asaran kusan fan miliyan 40 ko 50 a nan ko 60 a yaƙin banza ne. Kun kashe kuɗi da yawa a banza akan ɗan shirme. Ku je kawai ku kar kuɗi a yanda ya kamata ku siyo 'yan wasa masu nagarta wanda suka iya ƙwallo, shine abin da ya dace a daidai wannan lokaci idan har za ku bi shawara na kenan. A gefe guda, ƙungiyar ƙwallon gaba ta Arsenal an bayyana cewar 'yan wasanta Jurrien Timber ne, Reiss Nelson, Emile Smith Rowe, tare da shi karan kansa mai horaswa Mikel Arteta da Benjamin White duka sun dangana domin ganin cewa sun haɗe tare da Mikel Arteta domin su fara sabon atisaye na shirin tunkarin kakar wasa mai kamawa. Emile Smith Rowe ma an ci ya riga kowa zuwa wannan sansani inda ya haɗe tare da Mikel Arteta domin ganin cewa ya shirya tunkaran kakar wasa mai zuwa ta hanyar da ya dace, saboda yana nazarin kowace ƙungiya ce ma ta ɗauke shi, yana so ya je wannan ƙungiya akan ganiyarsa ya taka rawar da ya dace domin ya tallafa ƙungiyar a cewar bayanai da suka fito daga sansanin ƙungiyar ƙwallon gaba ta wato Arsenal ɗin a wannan mataki. An bayyana cewar dai David Raya mai tsaron ragar ƙungiyar ta Arsenal yanzu kam komai ya riga da ya kammala, amma ana dakon sai bayan gasar cin kofin Euro ne ƙungiyar guda biyu za su tabbatar da abin a hukumance na cewar David Raya mallakin ƙungiyar ƙwallon kafa ta Arsenal ne. An bayyana cewar dai Arsenal yanzu haka tana kallon tsakiyar fili kuma tana nazari na ganin cewa ta ci fano 'yan wasan da suka dace, amma tabbas a ɓangaren lamba uku dole ne sai ta ci fanar da guda ɗaya daga cikin waɗanda take da su kafin ta kuma ci fano wanda take buƙata a cewar rahotanni. Ɗaya daga cikin Jacob Kiwior ko kuma ɗan wasa wato Alexander Zinchenko su ne za su yi adabo da ƙungiyar domin ganin cewar ƙungiyar ta lissafa abin yadda ya dace. An bayyana cewar har yanzu Arsenal ƙofar ta a buɗe take na ganin cewar ta ci fano ɗan wasan gaba guda ɗaya. Nico Williams yana cikin lissafin, Pedro Neto na ciki, amma abin ya kasu kashi biyu. Nico Williams kuɗi. Duk da fan miliyan 45 kuɗin fansa da ke cikin contractinsa, 49 kai kuɗin fansa da ke cikin contractinsa, maganar albashinsa shine damuwa. Mun daɗe muna jaddada wannan lissafin a wannan mataki. Ƙwarai ku da gaske. Shi ko Pedro Neto raunuka ne, su kansu sani, shi yasa ma suke nazari bi akan abin. Wannan rauni wannan kuɗi, sai ku zaɓa. Ku biya kuɗi ku samu biyan buƙata, dan me kuɗi shi ke da biyan buƙata. Ku kashe kuɗi ɗan kaɗan ku samu ɗan wasan da za ku kashe kuɗin ku kuna jinyarsa. In kuka lissafa ma a kuɗin maganinsa za ku iya haɗawa duka na wasu shekaru ku biya domin ganin cewar kun ɗauki mai nagarta wanda zai iya muku abin da ya dace.
Nico Williams ɗin nan jan wuya ne, kashe mutane ɗin dai zai yanka wallahi zai ɗauki ƙwallo ya tunkare. Ku sayi shi kawai. Kuna sayan sa na koma Arsenal mu je mu ci. A daidai wannan gabar da ka ƙarshen wannan tattuna, kada ka manta za ka yi subscribing a wannan channel domin ci gaba da karɓar sahihan bayanai a ko'ina kake a faɗin duniya. A koda yaushe muna godiya da gudunmawar ka 100%. Sai an jima.